Jarumin Kannywood Sadiya Adam ta shirya shiga ɗakin aure. Za a ɗaura aurenta ranar Lahadi 1 ga watan Afrilu. Za a ɗaura aurenta da angonta Alhaji Sanusi Ahmad a masallacin Umar bin Khattab da ke Zaria Road. Jama'a tare da abokan aikinta na masana'antar Kannywood sun yi mata farin ciki, inda suka wallafa hotunan kafin aurenta a shafukan sada zumuntarsu tare da mata fatan alkhairi. Uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta daɗe tana burgewa a fannin ado da iya kwalliya, yayin da kafa yaɗa labarai ta Post suka samo hotunanta da take yar budurwa. Tsohon hoton da aka samu a yanar gizo ya nuna inda mai ɗakin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta gwangwaje tare da wata 'yar uwarta. Makon da ya gabata ne jama'a suka yi allawadai da lamarin wani yaro wanda malaminsa ya janyo masa mummunan lahani da ya kai ga yanke masa hannaye. Hakan ya jawo har mutane da dama suka jawo hankalin gwamnan jihar Gombe Ibrahim Hassan Dankwambo domin ɗaukan mataki kan lamarin. Jin lamarin, gwamnan ya wallafa a shafinsa na Twitter yana nuna jin daɗinsa kan yadda jama'a suka jawo hankalinsa game da yaron mai suna Zubairu da ake zargin malaminsa ya azabta shi da har ya kai ga yanke masa hannaye. Yayin da gwamnan ya ba da umarni na a kamo malamin wanda ake zargi da laifin, sa'an nan ya ɗauki nauyin kuɗin maganin yaron kuma da nauyin karatunsa. Sabiya ta doke Najeriya da ci 2-0 a gasar ƙwallon ƙafar sada zumunci da ake bugawa kafin buga wasan ƙwallon duniya.